علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واجب المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Sayyidi Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke nan Sokoto birnin Shehu. Yau maraicin Asabar, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 11 ko 12? 11 ko? 11 ga watan Yuni na shekara ta 2016. Mun kwana a cikin Suratul Isra'i akan ayoyi tsakanin ta 13 zuwa ta 15, lokaci ya ƙure mana a jiya. Za mu sake karanta waɗannan ayoyi domin mu je fassararsu gwargwadon abin da Allah ya ba da iko. Wa kulla insanin alzamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ya ce kowane ɗan adam muna lizimta masa aikinsa, fi unuqihi, murata ya shiga wuyansa. Asalin ta'ir kalma ce da Laraba ke amfani da ita wajen tasha'umi da tafa'uli, musamman na tasha'umi da tafa'uli. Wato idan mutum zai yi tafiya sai ya fito ya kama tsuntsu sai ya sake shi. Idan tsuntsu ya yi gabas sai ya yi tafa'uli, ya yi bushara, ya ce tafiyan tana da alkhairi, sai ya yi tafiya. Idan ya yi yamma sai ya yi tasha'ul, sai ya ce babu alheri ce wannan tafiya, sai ya fasa. Haka suke in za su aure, haka suke in za su kulla ciniki, duk abin da za su yi kamar dai shi tsuntsun ya sa abin da alkhairi gare ka, ya sa abin da shari. To daga nan sai zan ayyukansu ana kiransu ta'ir. Qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, qala ta'irukum inda Allah. To ta'ir a nan ana nufin al'amal, salihan kana aw sayyi'a, khairan kana aw sharra. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi.
Kowane mutum za mu lizimta masa aikinsa, mu rataya masa shi ga wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar alkiyama za mu wallafa masa littafi, mu fitar masa da shi wanda zai tarar da shi buɗe, karantawa kawai zai. Je mun muku maganin cewa mutanen da ba za su iya fahimtar wannan ayar da mu za mu iya fahimtar ta. Don ba yadda za a yi mutumin da ya fahimci an rataya ma aikinka ga wuyanka. Amma yanzu mu muna fahimta. Duk fayilolin ayyukanka in sun kai na shekara 100, za a iya typing ɗinsu ga kwamfuta, da audiyon da bidiyon gaba ɗaya duk za a tattara maka su a sa masu game ga flash, sai a rataya ma abinka ga wuya. In ka zo kuma za ka shigar da abinka ga kwamfuta, kuma sai a wallafa maka littafi, ma'ana a wallafa maka DVD wanda da shi ne za a rinka majigin ayyukanka kana gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, da idanunsa zai gan shi. Za ka ga aikin naka da kake yi. Wannan shine zai ƙara tabbata mana abin da Allah ke cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malu. Ko da ganin kanka kai kana aikata aiki, ga kafarka tana tafiya, ga hannunka yana damƙa, barawo ne a nan duniya ba a kama shi ba, ran alƙiyama a gwada bidiyon shi gashi sadda ya ɗauka ya ɗora bisa bai zura da gudu. Akwai shaida da ta wuce wannan? To sai Allah ta'ala ya ce iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka, kafa bika al-yawma alayka hasiba. Yau da kanka ka isa kawa kanka hukunci, baka buƙatar wani tafinta. Wannan ya nuna kenan duk ayyukan da muke yi Allah ta'ala ya sa a tsare su, a yi rikodin ɗinsu. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Kuna da matsara masu tsaronku kuma masu daraja ne, masu rubuta abin da kuke aikata. Don haka Allah ta'ala ke ta yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Dan adam a ran nan za a bashi labarin abin da ya jinkirtas da wanda ya gabatas, abin da kai yau da wanda kai jiya da na shekarun jiya da na bara da na bariya waccan da na baɗi da na baɗin baɗa da duk rayuwarka gaba ɗaya za a baka labarinsa, za a gwada maka shi a labarce. Don haka Allah bai zalunci kowa ba, innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shirya to shiryarsa kansa take amfani. Wa man dalla fa innama yadhillu alaiha. Wanda ya bace kuma batan shi yake cutarwa. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani mai rai baya ɗaukar laifin wani mai rai. Laifin wani ba a ɗauke sha ɗora kan wani. Ba a kuskuren lissafi ranar alkiyama. Ba a transfer na fayil. Ba su hautsinewa. Kwamfutar lahira ba ta samun virus. Saboda haka aikin kowa nasa ne zai gani. Ba a zalunce ka ba, abin da kai shi za a gwada maka. Sannan ba a ɗaukar aikin ka a ba wani don ba a son ka. Ba a ɗauki laifin wani a aza maka don ana so ne ko kuma ba a son ka kai. Ma'ana dai za a yi hisabi tatacce tsararre. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa kafa bina hasibin. Mun isa mun hisabi, mun wadatar, babu buƙatar kowa. Zaka duk mai tunanin ranar alkiyama wani ne zai masa hisabi madadin Allah ya yi kure. Allah da kansa zai hisabi. Allah ta'ala da kansa ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati, wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. A ran nan za mu ɗora ma'aunai na adalci ranar alkiyama. Ba wani wanda za a zalunta kowane iri ne. Kai ko da aiki daidai da ƙwayan burburwa ne kai na alkhairi. Kamar misali mutumin da ya ƙyalla idonsa ya kalli abin da bai dace ba, ai kaga wannan daƙiƙ. Kar kai mamaki ko mala'ika kila in bai kwantar da hankali ba bai sa abin da ya ga. Amma ubangijin da ya sa mala'ika aiki ya gani ya sani. Ah, to ayyukan da kake da zuciyarka mala'ika ya sani? Ai bai sani ba, shi yasa bai iya rubuta su. Amma kuma Allah ta'ala ce hadda su sai ya maka hisabi. Ba ka yi faɗa a ƙarshen suratul baqara ba? Me Allah ta'ala ya ce? Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani mai rai bai ɗaukar nauyin wani mai rai, laifin wani baya shafuwar wani. To sai wani ya ce to ai Allah ta'ala a wata ayar ya ce wala yahmiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wala yus'aluna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Za mu ɗora masu ayyukansu, za su ɗau nauyinsu, wa asqalan ma asqalihim, da wasu nauyaye sama da nauyin da suke da shi. A ɗaya ayar liyahmilu awzarahum yawm al-qiyamati kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Kaga wannan aya ita ke bayyana maka cewa babu takin saka tsakanin waɗannan ayoyi. Liyahmilu awzarahum kamila, za su ɗauki zunubansu kammalallu ba a rage komai. Wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, za su kuma ɗauki nauyayen zunuban waɗanda suka ɓatar ba bisa ilimi ba. Kun ga a nan da Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, yana maganan zunubi falle ɗaya, zunubin da ya shafe ka. Ka sha giya ka je ka kwanta kai ta bacci abinka, kaga wa za a rubuta ma laifin shan giya? Shi wanda ya yi laifi. To amma mutumin da ya yi laifi ya jawo wasu zuwa ga laifi, da zai je mashaya sai da ya kira duk maƙotansa da abokansa ya sa su mota suka je mashaya ya biya masu kuɗin giyar, shi ma kuɗin zunubin shan giya kaɗai za a rubuta masa? A'a, za a rubuta masa nasa zunubi da zunubi wanda ya jawo zuwa cikin ɓata. Kenan duk wanda ya hanyar ɓacewar wani, ya yi hanyar wani ya yi zunubi, to yana da nasa zunubi, yana da kuma zunubin wannan da ya aikata. Kamar yadda duk wanda ya aikin lada yana da lada, idan ya nuna ma wani aikin ladar kuma yana da lada irin ta wancan. Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ba sai mun aiko manzanni. Masanan harkan shari'a suna cewa doka tana da rukunai guda huɗu. Dole ne zan an ayyana laifi, an faɗi azabar da za a yi ma, uƙubar da za a yi ma akan laifi, an yi dokar da ta tabbatar da wannan a matsayinsa na laifi, sannan an shaidar da kai wannan doka. Kenan misali mu ce sata laifi ce, hukuncinta yanka hannu, doka an rubuta a cikin Alƙur'ani, sanarwa an aiko manzo ya faɗa ma mutane. To Allah ta'ala ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azabta mutane sai in mun tsaidan musu da hujja, sai mun aiko musu manzanni. Shi yasa za mu ga al'ummomin da suka halaka gaba ɗaya sai sun ikirari da sun ga manzanni. Allah ta'ala ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa takdhibun. Duk lokacin da aka jefa wata ƙungiya a cikin wuta, sai masu tsaron wuta su tambaye su, ashe mai gargaɗi bai zo muku ba, ku ba ku ga manzo ba ne? Sai su ce a'a, tabbas manzo ya zo mana, amma sai muka ƙaryata shi, muka ce ba abin da Ubangiji mai rahama ya taɓa saukarwa, muka ce mu manzanni ƙarya kuke yi. A wata ayar Allah ta'ala ce wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. A lokacin da 'yan wuta suke hargowa a cikin wuta sai suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ya Allah muna roƙo muna neman alfarma a fidda mu mu koma duniya, za mu yi aikin ƙwarai ba irin wanda mun kai ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, ashe ba mu rayar da ku rayuwar da za ta sa mai wa'aztuwa ya wa'aztu ba? Mun kama ku da laifi kuna yara ne, ban bar ku sai da kun ka balaga ba. Waja'akumun nadhir, ashe mai gargaɗi manzo bai zo maku ba. Fazuqu Ku ɗanɗani azaba, fama lizalimin min nasir. Azzalumi ba su da wanda zai taimake su. Don haka Allah ɗaukin sarki ya ba da shelar cewa ya aiko annabawa, kuma ya tsaye da hujja ga mutanen da ya aiko mu annabawa. Ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai da muka aika manzo ya shuɗa ta cikinsu. Da haka duk wata al'umma da muka sani duniya tana da manzo, in banda waɗanda ake kira ashabul fatra. Tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Annabi Musa an samu fatara ta lokaci, an ɗauki dogon lokaci kusan shekaru 600 ba wani manzon da ya zo. Kun ga ai ba shekaru 600 ba, ko shekaru 60 ya isa a ce an manta saƙon da aka zo da shi. To waɗanda suka rayu a wannan lokaci ana kiransu ashabul fatra, mutanen da suka zo a lokacin fatara, lokacin da ba wani annabin da za a ce ya yi musu gargaɗi ya karantar da su. Kamar da Allah ta'ala ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. A ɗaya litunzira qauman ma unzira aba'uhum, mun aiko ka kai gargaɗi ga mutanen da ubanninsu ma ba a yi musu gargaɗin ba. Kamar kuma yara ƙanana waɗanda suka mutu ba su balaga ba, su kuma ba su kai lokacin da za su ji kiran manzo ba. Can da Allah ta'ala ta awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. To waɗannan yanki biyu na mutane da wasu mutane guda huɗu, da kurma da makaho, da kurma da mahaukaci da al-ma'tuh. Idan fassara shi al-mallam al-ma'tuh, to mahaukaci, wato wanda da kurma da mahaukaci. To akwai homa a tuhu ɗin banda majnun, wato waɗanda ba su yi hankalin da za su gane abin da annabi ya zo da shi. To duk waɗannan malamai suna da abin faɗi dangane da al'amarinsu, ya za a yi da su ranar alƙiyama. Magana wadda ta fi ƙarfi ita ce dukkansu a duniya za a yi musu uzuri. Allah ta'ala zai musu uzuri a duniya. Idan an zo lahira Allah zai sake gwada su, saboda hadisi ya inganta da wannan cewa Allah ta'ala zai kira su ya ce ku zo ku shiga wuta. Wasu za su karɓa da kudu su tasar ma wutar, fatakunu alaihim bardan wa salama. Sai Allah ta'ala ya mai da ita sanyi, ba za ta ƙone su ba. Wasu kuma su ce ya Allah, ya za mu iya haƙurin shiga wuta? Ai daman biyayyar da muke maka don mu tsira daga wutar ne, ya za mu shiga? Sai Allah ya ce to irin ku ne ko a duniya yadda kuka yi min haka za ku yi min annabawa na. Don haka sai umarni a ɗaure su da ƙarfi a tura su wuta. Su kuma waɗancan sai Allah ya ce a fito da su a kai su aljanna. Wannan ya tabbata a hadisai ingantattu, kuma ba abin mamaki ba ne don an ce Allah ya gwada mutum alƙiyama. Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala, afwan, Ibn Abdul Barr al-Maliki rahimahullahu ta'ala ya ce shi bai yadda da wannan fahimta. Ya ce li'anna al-akhirata daru jaza'in laysat dara amal. Ya ce don alƙiyama wurin ba da sakamako ne ba wurin yin aiki ba. Aka ce a dakata gafarta malam, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce yawma yukshafu an saqin fayud'auna ila sujudi wa hum salimuna ba? Me ma'ana yud'auna ila sujudi? Za a umarce su a ce su yi sujuda, ko ba haka ba? Kenan alƙiyama ana gwaji. Kuma daga cikin abubuwan da ake yi alƙiyama akwai hawan siraɗi. Hawan siraɗi shi ma gwaji ne, inda za a fidda mumini a fidda munafiki. To wannan bayani da muka yi ya zo a wurare da yawa. Akwai hadisin akhirun nasi khurujan minan nar, mutum na ƙarshe da Allah zai fitar daga wuta. Allah ta'ala zai buɗe masa taga sai ya hangi farfajiyar aljanna. Ya ce Allah, ni abin da ɗaya nake so ka fidda ni wuta nan, ba sai ka sani aljanna. Allah ce ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba ka roƙona komi in na fidda kai? Sai ce wallahi Allah komi ba roƙo, ni dai in dai baro ne huta. To da an fidda shi ya fara ganin farfajiyar aljanna, sai idonsa su fara ɗaga, sai ya ta kallo, ya ta shaƙa ƙanshinta. Allah ya ƙyale shi. Can wani lokaci sai ce ya Ubangiji, ina dai laifin a ɗan gurgusa ne dai in ɗan kai bakin ƙofa. Hadisi ya inganta da wannan. Kenan ko a lahira Allah ta'ala yana gwada mutane.
So ba wani abin mamaki ba ne don an ce lahira za a gwada ashabul fatra, ko a gwada yara, ko a gwada mahaukata da kurame waɗanda sun tashi ba su da basirar da za su iya gane abin da Allah ta'ala ya aiko manzo da shi. Umuman wannan aya tana nuna mana cewa Allah baya zalunci, kuma baya azabta ka sai ya tsaidan maka da hujja. To tsayuwar hujja babba ita ce bayyanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, da saukar da alqur'ani da Allah ya yi muna karantawa ana karanta muna. Saboda haka ba mu da wata hujja gaban Allah idan mu yi biyayya gare shi. To haka ne Allah ta'ala ke cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Na'am.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Game da maganar yara da muka yi, akwai saɓani kan yaran mushrikai, amma yaran musulmi su ba su da wannan jarabawa. Yaran musulmi hadisai sun zo cewa za a shigar da su aljanna, amma yaran kafirai su za a gwada, wanda ya tsira a cikinsu zai shiga aljanna, wanda bai tsira ba kuma zai tafi wuta. Allah ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wa idza aradna an nuhlika qarya, Allah ce idan muka yi nufin za mu halakar da wata alƙarya. Irada a nan ana nufin irada kauniya, domin Allah yana da irada guda biyu, akwai irada shar'iyya, akwai irada kauniyya qadariyya. Irada shar'iyya shine Allah ta'ala ya shar'anta abu, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, ko ba haka ba? Duk da Allah baya son tsanani gare mu, wani lokaci muna shiga tsananin saboda me? Saboda jahiltar hukuncin Allah. Kaga kenan Allah bai kaddara sauƙin ga kowa da kowa. Irada kauniya ita ce Allah ya hukunta abu sai ya faru, kamar yadda ya hukunta mu zo duniya. To a nan irada kauniya ce qadariya, Allah ya kaddara sai ya halaka wata alƙarya. To me zai faru ga alƙaryar? Allah ce amarna mutrafiha. Anan akwai kirawoyi guda uku: amarna mutrafiha, amarna mutrafiha, amarna mutrafiha. Ƙira'a biyu ba su da matsala wurin fassara. Amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, sai mu shugabantar da wato mutrafi, su ne masu faɗa aji, su ne sarakuna, shugabanni, masu mulki. Fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci cikin garin. Fa haqqa alaiha alqawlu, sai hukuncin Allah ya tabbata akan wannan gari. Fa dammarnaha tadmira, sai mu rosa wannan garin rosawa. Kenan bala'in shugabanni ga bisa wannan fassara ta aya shi yake jawo a halaka kowace alƙarya. Duk garin da ka ji an halaka, to shugabannin ne suka jawo masa matsala. A ɗaya ayar akwai kuma ɗaya ƙira'ar, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, ay aktharna mutrafiha, sai mu yawaita masu jin daɗi, masu faɗa aji a cikinsu. Mafi yawan masu faɗa aji kuma fa fasaqu fiha, sai su yi ta fasici a ciki. Wa'inda ke da abin hannunsu, wa'inda ke da mulki ga hannunsu, har abada sun fi zama urdatun lil fisq, fasici ya fi zuwa ta hannunsu. To amma idan ka ce amarna mutrafiya, kamar wannan ƙira'a da muke a kanta, riwayan Hafs an Asim, to tana ɗaukar fuskoki daban-daban. Fassara mafi inganci shine ka ce amarnahum bit ta'ati fa fasaqu fiha. Me yasa muka ce Allah ya umarce su da ɗaya? Saboda Allah bai umarci da yin fasikanci, bai umarni a yi fasici.
Allah ta'ala a wata ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ya ce sai mu umarci shugabannin garin da yin da'a, amma sai su yi fasici. Fadammarnaha tadmira, sai mu wargaza garin wargazawa. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Wa kam ahlakna min alqurun, so da yawa ne muke halaka karnunnuka, tsararraki, mutane iri daban-daban min ba'di Nuh, bayan zuwan annabi Nuh. Wannan ya nuna kenan gabanin zuwan annabi Nuh ba a taɓa halaka kowace alƙarya, saboda duniya ba ta yawa ba a lokacin, kuma fitina da kafirci da fasikanci ba su yawa. Amma bayan annabi Nuhu ne, bayan bayyanarsa da yawaitar jama'a da tsanantar kafircinsu, sannan Allah ta'ala ya fara saukar da ruwan dufanu. Zaka ruwan dufanu su ne azaba irin ta farko da Allah ta'ala ya fara kafin duk ya halaka Samudawa da Adawa da mutanen Fir'auna da na annabi Lutu da sauransu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ubangijinka ya isa mai cikakken labari, mai cikakken gani ga zunuban bayinsa, kuma mai yanke hukunci akan su, ya saka masu da irin abin da suke aikatawa. Shine Allah ta'ala ke ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Don ka fahimci cewa har abada Ubangiji yana dako, yana kallon abin da mutane suke yi. Man kana yuridu al-ajila.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. التي من كان يريد العاجلة wanda yake ta kusa ke bashi sha'awa, wato duniya ita ke burge shi, ajjalna lahu fiha ma nasha, sai mu gaggauta masa abinda muka so a cikinta, amma kuma liman nuridu, ga wanda mun ga dama. Naka ko kana neman duniya sai Allah ya ga dama ya baka. Zai ba wa wanda ya ga dama abinda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ba wai duk wanda ya nema yake samu, ko duk wanda ya nemi duniya yake samu. Allah ya ce summa ja'alna lahu jahannam, sannan wannan da ya zaɓi duniya bai damu da lahira ba, sai mu sanya masa wutar jahannama, yaslaha mazmuman madhura, sai ya ƙone ta, ya shiga cikinta ta ƙone shi, mazmuman yana abin zargi, makhzulan yana wanda aka yarbe, wanda aka tozarta, wanda aka wulaƙanta, madhuran, madhuran yana wanda aka wulaƙanta. Kenan wanda ya nemi duniya ita kaɗai bai nemi lahira ba, to Allah yana iya bashi duniyar, amma kuma alkiyama baya da rabo, kuma lahu fil akhirati min nasib. Wannan shi yasa Allah ta'ala yana da ata'ur rububiyya, yana da ata'ul uluhiyya. A matsayinsa na Rabbu, ubangijin da ya yi mu, to.
To ya tanadi wasu dokoki da wasu ƙa'idodi na rayuwa wanda kowa na iya cin moriyarsu. Idan musulmi ya tashi tsaye ya yi aiki, sai ya ci amfanin aikinsa. Idan kafiri ya tashi tsaye ya aiki, sai ya ci amfanin aikinsa. Da kafiri da musulmi suka yi noma, gonar wa za ta fin albarka? Gonar wanda ya fi sa taki, ko ba haka? In musulmi ya fi sa taki, tasa tafi kyau. In kafiri ya fi sa taki, tasa tafi kyau. Wannan ata'ur rububiyya ne. Ata'ul uluhiyya shine muqtadal ilahiyya, kasancewar Ubangiji shine abin bauta. To a nan wanda ya amfani da duniyar ya gina lahira, sai ya ci more duniya kuma ya hada da lahira. Amma wanda bai yi ba kuma, to ya bar ata'ul uluhiyya ya kama ata'ul rububiyya. Allah ta'ala ce wa man arada al-akhirata, wanda yake shi kuma lahira take burge shi, lahira yake so, wa sa'a laha, yayi mata aiki, yayi aiki don lahira, sa'yaha, irin aikinta, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan su ne waɗanda ake gode ma aikinsu. Mu lura da sharuɗan da Allah ya kawo aya. Na farko, arada lahira, idan lahira kake nufi. Kaga duk aikin da ake shiga aljanna da shi, in ka yi shi don mutane su sani, ka yi don lahira? Ba ka yi don lahira. Saboda haka niyya dole ce a nan. Wanda ya gina masallacin nan misali, da ya zo ya ƙato signboard, Alhaji wane wane shi ya gina wannan masallaci a ranar kaza da kaza, don yana son a sani. To an sani ko ba sani ba? Shikenan, alkiyama kuma sai a ce ai ladar ka tana can ga signboard ɗinka. Kun fahimta? Kusan wanda ya masallacin nan da nake a sa mashi Masjid Umar bin Khattab, ce a bari don kar a ce Masjid Umarun Kwabo dai, dan kar ma sunansa ya fito, sai ce a'a, sahabin ma mai wannan sunan a tsallaka a je ga wani. Muna fatan don Allah yi. To amma in ba don Allah kai aiki ba fa, a alƙiyama za a baka? Za ka sai ce wa man arada al-akhirata, sannan sai ce wa sa'a, dole sai kai aiki. Niyya ita kadai ba ta isa. Kuma sai ce laha, yayi nata aikin, kuma sa'ayaha, irin wanda an nata. Ma'ana wai aikin da Allah da ke ba da aljanna ya ce ai a samu aljanna, to shi ne za ka yi, ba aikin da kai kake sha'awa ko shehin kai ke sha'awa ko malamin kai ke so ba. Dole sai aikin da Allah ya aiko annabi ya faɗa mana wannan aiki na aljanna ne. To in kai wannan aiki da kyakkyawar niyya ka dage a kansa, to wannan fa'ula'ika kana sa'ihum mashkura. Allah ce waɗannan aikin su shine abin gode. Mu lura da wata wato latifa balaghiyya lughawiyya qur'aniyya. Allah ta'ala ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wanda duniya kaɗai yake so, kuma don aikin duniya kawai yake, sai Allah ya kira shi abin zargi. Da ya zo ga wanda ke aikin lahira sai ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun, dole sharadi kenan. Ba ka aikin lada ka samu lada sai akwai imani. Sai Allah ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan aiki su abin gode ba ne, waɗancan abin zargi ne, waɗannan abin gode ba ne. Wa yake zargin waɗancan, wa yake gode ma waɗannan? Sai Allah ya bar magana a buɗe. Allah bai ce ku masu aikin ƙwarai ina gode muku ba. Don me? Domin mai aikin ƙwarai kowa ma na gode masa. Yanzu ɓarawo in zai kai ajiya wurin ɓarawo ɗan uwansa zai kai? A'a, sai ya nemi wa? Sai ya nemi amintacce. Gidan limamin garin su zai kai ajiya. Ashe ko da yake shi ba na ƙwarai ba ne, yana gode mana ƙwarai. Kaga mushrikan Qurayshawa duk da ba su son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wurin wa suke kai ajiya? Wurin su suke kai ajiya. So shi yasa Bahaushe yake cewa nagari na kowa, mugu sai uwa da ta haife shi. So in ka zan na ƙwarai za ka zan mashkura, ba wurin Allah kawai ba, har wurin mutane. Sai zan kowa na yabonka, kowa na ƙaunarka, kowa na so ya yi associating kansa da kai, kowa na so a ce naka ne. Wani ma idan ya zama na ƙwarai, ya zan na Allah, ya zan waliyi salihi, sai ya zan sanin sama ya zan daraja a gare ka. In ka ta wani gari, daga ina ki? Sai a ce ai daga gari kaza. Ka san malama? Sai a ce ai makocinmu ne, sai a rungume ka.
Wallahi yanzu in kana ba Sakkwace ka je nan wajejen Yola inda ka san darajar Dan Fodiyo wurin yan uwan mu Fillani, kawai ka ce daga Sakkwato kake, ya ishe ka daraja. Kaga ba wai jikan Shehu kake ba, ba ɗansa kake ba, ba zamani guda kai da shi, amma saboda kai ka fito daga garinsa. Da Allah yanzu aka ce ga mutum ya zo daga birnin Madina, muna darajar tashi ko mu darajar tashi? Makotaka kake da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila bai da kowace irin dangantaka ta jini da shi. To kenan mutanen ƙwarai abin yabo ne, abin gode ma har wurin wayanda ba na ƙwarai. Miyagu kuma abin zargi ne har wurin miyagu irinsu. In yanzu ka ɗauko mutum mugu, ba ka da gaskiya, kana da kes a kotu, ka ɗauko shi ka biya shi kuɗi, ka ce maka shaidan zo, kuma ya maka shaidan zo, ya amfane ka ko bai amfane ka ba? Amma kana da girma gare shi? Ba ka da sauran girma. Saboda haka duk da yake ya amfana da kai, amma bai ganin kimar ka. Kamar mutum ne ya zo ya ce, don Allah ina so ka yi mini hanya ga gwamna in samu kwangila. Sai ka ce, to nawa za a bani? Sai ce, a normally 10% su zan baka. Sai ka ci, kai na ni wallahi sai 30%. Sai ma hanya, sai ka je ka samu kwangilan nan ka bashi 30%, kila an samu 40, sai ya samu 10. Ka amfane shi ko baka amfane shi ba? In ya je gaba zagin ka zai yi ko yabon ka? Zagin ka zai, saboda abin da kai ba daidai ba ne. Don haka wanda suke aiki na ƙwarai to abin yabo ne a gurin Allah da wurin kowa. Wanda suke aiki mugu to abin zargi ne har a wurin miyagu irinsu. Waɗannan ayoyi suna nuna mana idan kana son duniya ka dage, Allah yana iya baka ita, amma fa alkiyama ba za ka ci moriyar aikinka ba. Shine Allah ta'ala ya ƙara haske akan wannan cikin suratul Nuh, ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Waɗanda suka kafirta ayyukansu kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, kamar ruwan fako ne. In kana tafiya daga nesa sai ka hangi ruwa akan titi. Ƙawalwalniya Bahaushe ke ce mata. Ina jin a Kano tana da wani suna, amma a nan Hausa ƙawalwalniya muke ce mata. Wato ruwan fako za ka hange shi kamar ruwa, amma kana ƙara zuwa yana ƙara nisa. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Mai kishirwa ne ya hangi ruwan fako sai ya zura da gudu, ko da ya isa lam yajidhu shay'a, sai isko ba komai. Wa wajada Allah indahu fa wafahu hisab, sai isko Allah na nan yana jiran sa ya zo ya masa hisabi. Wannan yana nuni ga ayyukan da aka yi su ba bisa turba ta imani, ayyukan da aka yi su ba bisa karantarwa ta addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka ƙara rayuwarka a duniya kana yi, ka tahi lahira kana jiran ka isko ruwan sha, sai ka isko azabar wuta, ka isko Ubangiji zai maka hisabi. Kana takama da shekara ta 70 ina aiki iri kaza, sai Allah ya ce wa ya saka? Yanzu za mu caje ka akan kayan mana ibada ba wanda mun ka ce. Fa wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. A surat Ibrahim Allah ta'ala ce masalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay' zalika huwa ad-dalal al-ba'id. Kafirai ayyukansu kamar haɓɓi ne, karamad kamar toka, ishtaddat bihi ar-rih, wanda bai san toka ba, idan aka zo da karmami, karan dawa aka ƙona su, wannan tukar da za su bari to ita ke ce ma ramad, toka. Ishtaddat bihi ar-rih, ta taru ga kuma iskan guguwa ya tashi, zai za ta zauna kafin a jama me za ka tarar da wurin? Za ka tarar da fako babu. To haka ayyukan kafirai suke ranar alkiyama in ji Allah. Sun tara aiki mai yawa amma za su yi su tarar da an sheke shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. A ɗaya ayar Allah ya ce ya a suratul Baqara kenan ko, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha Kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi famathaluhu wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwan alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda. To nan ne ya ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. A wacce ayat ta Ibrahim, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah ce kamar ƙasa ce take akan dutse, dutse kuma irin wannan amlas, dutse wanda yake kamar mu ce ƙanƙara, tana da ƙasa a kanta, sai aka yi ruwan sama, me kake tsammani? Ta wanke. To haka ayyukan kafirai suke ranar alkiyama. Don haka ba a gina aiki sai bisa ga imani. Duk kirkin mutum in baya da imani, to ranar alkiyama zai tarar da ruwan fako ne, ba abin da zai iso. Ladarsa a nan duniya Allah zai bashi, mutane za su yabe shi, watakila buɗa masa ƙofar arziki, watakila ba shi lafiya, a yi masa ɗaukaka, ya samu mukami, ya samu mulki, amma dai a lahira ba ya da komai a gurin Allah. Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowannensu da mai son duniyar da mai son lahirar, kowanne za mu bashi daga cikin ata'u rabbik, daga baiwar Ubangijinka. Kun ganin ata'ur rububiyya kenan. Wama kana ata'u rabbika mahzur. Baiwar Ubangijinka ba a bar hanawa ce ba, duk wanda yake so zai iya samu, duk wanda ya nema ma zai samu. Sai ka tarar da wanda ya fara ƙago wannan wutar lantarki ba musulmi ba ne. In ma musulmi ne ya ƙago, wanda ya fara ƙago jirgin sama, Abbas ibn Firnas, musulmi ne. To amma a yau duk kamfanin jiragen sama ina suke? Saudiya tana jirgin sama, Masar tana yi, duk galibi kamfanin a ina suke? A ƙasashen kafirai. Kafirai su suka ci wannan moriyar, suka ci gajiya, don haka sai su tatsi jinin jikinmu su karɓa don su ba mu more. To wannan shine ata'ur rububiyya. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce dube yadda muka fifita wasu akan wasu. Wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani hankali, wani ya fi wani wadata, wani ya fi wani ɗaukaka, wani ya fi wani sauƙin hali, kowa da irin matsayinsa. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah ce hakika idan aka zo lahira to an fi yawan bayyana darajoji. Yadda ka san duniya akwai mai 100, akwai mai 1000, akwai mai 100,000, akwai mai miliyan, akwai mai biliyan, akwai wanda bai san iyaka arzikinsa ba, haka a lahira wani saman wani, wani saman wani. Wa akbaru tafdila. Ranar alkiyama fifiko ya fi yawa. Wani a nan duniya kana raina shi, kana ganin sa ba kowa ba, wataƙila ma kai ne malaminsa, wataƙila kai ne mai gidansa, wataƙila kai ke bashi abinci, amma baka sani ba nan tsabar waliyin Allah ne. A ranar alkiyama sai ka ɗaga kai har hularka ta faɗi sannan ka hango gidansa, saboda tsere da ke tsakanin. Wa akbaru tafdila. Sannan Allah ce la taj'al ma Allah ilahan akhar. Ya kai bawan Allah, kada ka sanya abin bauta tare da Allah, kada ka ɗirki wani abin bauta bayan Allah. Fataquda mazmuman makhzula, sai ka zauna kana wanda ake zargi, wanda ake tozartawa. Duk mutumin da ya haɗa Allah da wani, to Allah zai bar shi da wannan sai tozarta. Amma mutumin da ya dogara ga Allah, to sai Allah ya zama to ya ishe shi. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Sami gida.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka yayi hukunci, ya rubuta, ya wajabta Allah ta'budu illa iyya, ya ce kada ku bauta ma kowa sai shi, ku tsayar da tauhidi. Kun ga a nan qada yana nufin amara, Allah ya yi umarni amran shar'iyyan, ya ba da doka cewa kar a bauta ma kowa in ba shi, domin shi kadai ya yi halitta, bai yi tarayya da kowa ba, to shi kadai a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa. Wa bil walidaini ihsana, sannan ya yi umarni a kyautata ma iyaye. Da yawa cikin Alkur'ani in Allah ya kawo nasa haƙƙi sai ya kawo na iyaye, amma kaga bai kawo na 'ya'ya. Saboda me? Saboda su 'ya'ya Allah ya sa maka son su da ƙaunar su da tausayin su a zuciyarka fitratan. Duk lokacin da kaga uwa ta ɗauki ɗa ta yi jifa da shi, to bala'i ya gama kawa. Haka uba in kaga ya yadda ɗansa, to fitina ta faru. Amma al'adance uba yana tarainiya da ɗansa, uwa tana tarainiya da shi. Don haka Allah bai yawaita faɗin mu kula da 'ya'yanmu ba yadda yawaita faɗin mu kula da iyayenmu. Kuma a lokacin da suke kula da mu ba mu da hankalin sani, shi yasa yanzu muna buƙatar a tuna mana. Ba ka iya tuna lokacin da mahaifiyarka take renonka, ba ka iya tuna irin nau'in kukan da ka rinƙa mata, ba ka iya tuna dararen da ta kasa bacci saboda rashin lafiyarka, ba ka iya tuna najasa kawai wannan irin yadda ka rinka bata mata jiki a wurin abin nan da najasa. Wata ma sai ta gama ado za tana wurin biki, ko da za ta diba kawai babban zanin nata ya yi masa zawo, amma hankalinta kwance, sai ta ji daɗi, ta yi murna, yanzu ya samu sakewa, yaro ya samu lafiya, sai ta je ta canza zani, sai ma ta dawo daga wurin biki sannan ta wanki. Ba ka tuna waɗannan abubuwa. Saboda haka sai Allah ta'ala yana tuna mana kullum cewa mu kula da su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ya ce ku kyautata, ya ahsinu ihsanan, ku kyautata musu kyautatawa kowace iri. Duk da magana ku kyautata magana za ku faɗa musu, ba kowace magana ake faɗa ma iyaye ba. Sannan a aiki ka kyautata musu, ka yi musu fiye da abin da za ka iya wa kowa. Wani sai ce to dole ne duk abin da zan ɗinka ma matata in ɗinka ma mahaifiyata irin sa, in ce ka ɗinka mata irin wanda zai dace da nata matsayi yadda take so. Idan mahaifiyarka ta kai 75, ko ka sai mata paperless ba za ta sa ba, amma kana iya saya mata atamfa babba wacce za a gane lalle ɗanta da mai daraja. Ba dole ne sai ka sai mata a birkiɗa jaka don ta tsufa ba. Kuma kana iya saya mata fiye da buƙatarta, sai ta yi ta kyauta, ta yi ta sadaka, ta yi ta ba mutane, ta sa wannan yau, ta sa wannan gobe. Sai ka ce to kuma dole duk irin nau'in abincin da 'ya'yana ke ci in ba wa iyayena, sai mu ce ka ba su irin na zamaninsu. Mu yau duk da nau'i nau'in magin nan da muke sha, da su Royco, da su mai tauraro, da mai zakara, da kafi zabuwa, da mai kaza da mai kaza, iyayenmu ba sa son su, kori ma ba sa so. To ai musu irin wanda suke so, amma kai kuma ka daɗaɗa musu don su san cewa suna da daraja. Sai ai musu miya da kafar kaza. Kar ka ba su indomi, indomi ba aikin su ba ne. Yau a karan kala ko mun ba mu ci indomi, yau mu shi aka zo da indomi, ko mu ba mu ci indomi ne, yaran zamani ne. Ma'ana dai ahsinu ilaihima ihsana, kowace irin kyautatawa ku yi masu. Babu ba ƙauye a duniya, babu muzi irin mutumin da yake tinƙaho a birni, iyayensa na can ƙauye suna wahala. Ba a ce dole sai ka kwaso iyayen ƙauye ka kawo su birni ba, amma in kana da hali a ƙauyen ma a gane suna da hali. In kowa yana cin tuwon dawa, ya zama gidan iyayenka ana cin na shinkafa. Idan suna sallaba, kai kullum sai an kai kafar rago a miya da ita, su ci su yan makwauta. Ya zama daga gidansu ake jin ƙanshin man shanu, in ba kana da hali ke. In baka da halin, daidai iya gwargwadonka. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Babu bushara ga talaka irin wannan aya.
Ce mai akwai ya bayar cikin akwai, mayalwaci ya bayar cikin yalwarsa, wanda aka takura masa arziki shi kuma ya bayar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Allah baya ɗora marai sai abin da ran ke iyawa. Sai Allah ya ce sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ubangiji na shirin kawo sauƙi bayan tsanani. Ya ku 'yan Najeriya, kar ku ɗauka in kun shiga tsanani shikenan ya tabbata. Alƙawarin Allah ne, sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Lalle Allah zai kawo sauƙi bayan wahala. Wai wace irin wahala ce ba gani ba duniya kuma ta wuce? Sai ka ga to in dai yaƙi bai kashe ka ba, to yunwa ta bi ka har gida ta kashe ka. Idan ba a kama uwarka da ubanka aka kashe su, aka ɗauki matarka aka shiga dajin Sambisa da su ba, shi yasa kake faɗin wannan magana. Dan ba a raba ka da 'ya'yanka ka rasa ina suke ba. Yunwa wadda ke kashe Allah ya ɗauke ma al'ummar annabi ita. Insha Allah ba ta sake bibiyan mu. Duk abin da ya zo jarabawa ce ta mutu ba mu koma ga Allah, sauƙi yana nan tafi bayansa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, Allah ya ce idan ɗayansu ya cimma tsufa a gurinka, aw kilahuma ko dukkansu su biyu, fala taqul lahumu uff, kada ka gaya musu kalmar asha, kada ka faɗa musu kalma ta kwatsewa, ko ka ce kash, uff. Mafi ƙarancin kalmar da ɗan adam zai faɗa kenan don ya kwatse ka. Aka ce ko ita kar ka gaya musu. Wala tanharhuma, kada ka tsawace su. Wato in zaka magana da su, kai magana irin wadda ta dace da mai ladabi, ba irin magana da kake yi da ƙaninka ba, ba irin magana da kake yi da direbanka ba, ba irin magana da ba kake yi da matarka ba. So a matsayinka na mai gida, a yau su ne mai gidan, ko da sun tsufa. Wa qul lahumu qawlan karima, Allah ce ka gaya musu magana ta girma, magana ta ladabi, magana mai taushi, magana wadda kowace za su san cewa sun haifi ɗa na ƙwarai. Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka shimfiɗa masu fikafikai na ƙasƙanci saboda tausayi. Janaha dhull, ka ɗauki ƙasƙanci gare su, kar ka yi girman kai masu. Wa qur rabbi irhamhuma, kai addu'a kana ce ya Allah ka ji kansu, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka ji kaina lokacin da ina ƙarami. Wato dai kullum Ubangiji na tuna mana irin alkhairin da suka yi rinƙa yi mana lokacin da ba mai iya bana in ba su, lokacin da mu ba mu san kowa ba in ba su. Inda iyaye sun san da yadda Allah ta'ala yake yawan kare haƙƙinsu, to da ya kamata su kare haƙƙin Ubangiji su. To amma wani lokaci akasin da ake samu, sai uba ya yi tsaye bai yadda ka bi Allah ba, ƙirƙiri wai bai yadda ka yi sunnar Manzon Allah. Nan baya baya an yi lokacin da dattijo zai ce in aza gemu ka aza, jar ka zaka zakka. Sai ka ce baba ya haƙuri, ge ba a gemu biyu cikin gida guda ake yi. Alhamdulillah wannan jahiliyyar ta fara ka. Amma har yanzu da yawa wanda ke yin tsaye wai sai ka saba ma Allah don shi ka daɗaɗa masa rai. Kowa ba a saba ma Allah saboda shi, ba a daɗaɗa ran kowa idan za a ɓata ran Ubangiji. Allah ta'ala ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Ubangiji ya fi kowa sanin abin da a cikin rayukanku. In kun kulla alkhairi ya sani, in kun kulla sharri ya sani. Shi ba gangan jikin yake kallo, zuciyar yake kallo. In takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Idan kun zanna ƙwarai, to Allah ta'ala mai yawan gafara ne ga waɗanda suke awwabin, su ne masu komawa ga Allah, waɗanda komi aka yi ga Allah suke komawa. Ina jin daɗi, ina murna ƙwarai da nake ganin yadda midiya ta kusantar da malamai ga jama'a. Dare da rana bamu da huta. Wannan ɗaya wayar ta waje akwai inda na manta ta shekaran jiya ne kai da daddare, da safe ko da na ɗauko ta, abin nan message 41 ke akwai na fitawa. Message 41 duk fatawa ce. Me yake nuna? Mutane na so sanin hukuncin ubangijinsu, mutane na so su koma ga Allah. Me Allah yake so mu yi? Su ne awwabin, masu komawa ga Allah, masu mai da lamarinsu ga Allah, wanda ba su yin kaura da kai wajen aiki. Wa ati zal qurba haqqa, makusanta mai zumunta ka bashi haƙƙinsa.
Na kyautatawa da taimako gwargwadon iyawarka, gwargwadon bukatarsa. Wal miskin, shi ma talaka ka bashi haƙƙinsa. Talaka yana da haƙƙi gare ka kai mai arziki. Ba kawai ƙuran motar ka aka ce ya sha ba. A cikin arzikinka akwai abin da zaka bashi. Akwai zakka, akwai sadaka. Zakkan nan mawadata na ganin wahalarta, amma masu basira suna ganin ba wani abu ce. Idan kana da miliyan 40, nawa ne za ka yi zakka? Sai Allah ya ce ka sa su 10. Miliyan 10 10 sau nawa kenan? Sau huɗu. Sai Allah ya ce miliyan 10 ta farko taka ce, miliyan 10 ta biyu ita ma taka ce, miliyan 10 ta uku ita ma taka ce. To miliyan 10 ta huɗu ba? Sai Allah ya ce ita kuma taka ce, amma dai ka sa mana ita kashi huɗu, ka ɗauki uku, kashi ɗayan nan shine miliyan 2.5, shine za ka raba mu mutane. Dan Allah jama'a, akwai zalunci ciki? Duk da harajin ƙasa VAT 5% ninki ne na zakka. To wannan shine haƙƙin talaka, ba wani abu ne. Kuma in ka bashi ba gori za ka yi masa ba, haƙƙinsa ne. In ma ka bashi da gori ba ta yi ba, ta zama kyauta. Dole ne ka bashi yana a mutunce, ba wulaƙance ba. So yadda ake jera mutane su yi layi bakin titi ana raba musu zakka, wannan ba zakka shari'a ba ce, zakka son zuciya ce. Duk wanda zaka ba, ka bashi mukarraman mu'azzaza. Wa ibn sabil, matafiyi wanda guzuri ya yanke masa, shi ma ka bashi zakka, ka bashi haƙƙinsa. Wala tubazzir tabzira, kada ka yi almubazzaranci, ka rinka zubar da kuɗi inda bai dace ba, ka rinka wato sanya kuɗinka inda ba halal, inda ba halaliya ba, ko kuma inda ba Allah bai yarda ba, ko kuma ka rinka bayarwa fiye da ka'ida. Allah ta'ala bai yarda da almubazzaranci ga cin abinci ba, bai yarda da almubazzaranci ga sutura, bai yarda da almubazzaranci duk daga kyauta ba. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Hakika masu almubazzaranci to sun kasance yan uwan shaytan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura. Shi kuma shaytan ya kasance mai yawan kafirci ne ga ubangijinsa. Wasu yayin da Allah ke mana ba su kare ba, Allah nan kun bai janye ayoyin duka ba, lokaci kuma ya riga ya cika, haka a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan bai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya amintar da mu a cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu lafiya ga jikinmu, ya ba mu lafiya ga ƙasarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka sa mu gama lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا